Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zo muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ashir Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin na yau. Ina kuma tare da abokan gabatar da shirin, Barista Bade Abdullahi Mu'az, barka da shigowa.
Sauraro, salamu alaikum wa rahmatullah.
To, lauya kenan mai zaman kanta kuma a teburin 'yanci da rayuwa, lauya mai shiga sha'anin al'amuran da suka shafi wato kotuna ga wanda suka kawo korafi kenan, kamar yadda muka yi jan hankali a wancan mako kan makasudin shirin. Abuja Ibrahim daga ɓangaren rukunin kotunan jihar Kano, barka da shigowa.
Jama'a, barkanmu da wannan safiya.
Kazalika Zambil Ado Fage, mune maka marhaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wanda ku sani shi ma PRO ne a rukunin shari'a na nan jihar Kano. Kazalika muna tare da gidan gyaran hali da tarbiyya, ko kuma in ce gidan yari, mai magana da yawun su Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala.
To, ya gidan gyaran hali da tarbiyya?
Suna nan cikin ƙoshin lafiya.
Ya cunkoso?
Cunkoso ya ragu, babu shi yanzu sosai, alhamdulillah.
Na shiga na ga barguna a ofishin controller. Na wannan shiga sanyin ne ko kuwa?
Eh, wannan shiga sanyin ita hukumar mu ta ƙasa ita ce ta turo da wayannan barguna, domin kin san duk yanayi idan ya zo takan duba yanayin ta aiko da abin da ya shafi.
To, mutum yana kwanciyar kifi, ta ya zai barfa da bargo?
Eh to, kwanciyar kifi ai kusan za mu ce dama mu kullum kukan da muke cunkoson ma ya dama akan masu jiran shari'a ne. Yau idan da a ce yawan masu jiran shari'a su ne a ɗaure, to da babu cunkoso, domin muna da inda za mu yi da su, za mu iya ɗauke su mu kai su kowace jiha, kowane gari da makamantansu. To yawanci masu jiran shari'a ne ba za ka iya motsa su ba, dole sai dai lokacin da suka san matsayinsa aka yi musu hukunci, to sannan za ki
Amma yanzu inda ku ɗauki masu hukunci, wanda ku ɗauki wanda aka yanke hukunci ku kai su Janguza, inda ku ɗauki wanda aka yanke hukuncin nan, ba ku iya ɗaukar wa'annan 'yan ATM ɗin ku kai su ba don su ɗan samu su ɗan su ma warwasa?
Eh, za su warwasa. To aikin ga inda aka bari nan ɗin misali kamar sun samu spaces da za su ƙara shiga, amma dai yanzu 'yan gida ai su za su fara tafiya gidansu su shaƙata su sanya gidansu yake misali, tunda Janguza dai dan convict aka yi ta a misali. To kin ga yanzu su suna can suna kunna famfo, ruwa ya zubo, su yi wanka, su yi wani da makafin su ma wa'annan kuma 'yan
Amma ko kukan tsuntsu ba za su ji ba.
Su kuma 'yan ATM kana cewa to 'yan bora ne kenan.
Ai to shi ne.
Baba Jibo Ibrahim, kamar yadda muka alkawarta a wancan mako, muka ce za mu tattauna kan wato shigar shugabannin tsaro da suka yi inda suka kai ziyara, ko kuma alal misali amsa kiran da suka yi ga majalisar dokoki. Kuma yayin da wayannan jami'ai suka je sun koka kan cewa suna kama masu laifi, amma kuma har kullum ana fito da wayannan masu laifi ta hanyar technicalities a kotuna. To wannan koke da suka yi, mun ga cewa ɓangaren shari'a kamar sun yaba masa wani bakin fenti ne, kuma a iya cewa kamar an dabawa daban makuba kan maganar da barista ta yi a wancan makon. Da me za ka dora, Baba Jibo?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma wannan bayani ne da yake buƙatar gaskiya warwara. Da farko tukunna, jami'an ɓangarorin tsaro sun amsa kira ko kuma gayyata da ita wato majalisa ta ƙasa ta yi masu domin tattauna abubuwan da ya shafi harkokin tsaro, ganin cewar harkar tsaro ta taɓarɓare a wannan ƙasa tamu. Saboda haka suka kira su don jin ainihin da kuma wasu warwarar abubuwan da ya kamata a yi a kawo gyara. Daga cikin bayanan da su suka yi a ɓangaren su wajen don kare kansu, sai suka ce babu shakka wannan ɓangare na shari'a, judiciary kenan gabaki ɗaya, suna ba su ciwon kai ko matsala, domin sukan kama waɗanda suke zargi da laifi su gabatar da su gaban kotu, kotu kuma takan sakin su ta fuskar kamar da suka kira wannan technicality ɗin. To mu dawo mu ɗauki ita technicality ɗin. Ya kamata mutane su san meye shi technicalities ɗin. Technicality ba shi da wani legal meaning, kalma ce wato da take da ma'anoni da yawa.
Kawai
Za ka iya ɗauka.
Kawai za ka Kulle kuciya.
A Hausa ki ce ko 'yan dabaru.
Eh.
To shi technicality a fuskar shari'a abubuwa ne wanda suke wato lauya zai tsaya ya gano ya faki numfashinka. Za ka iya fassara shi haka. Shi technicality, wani lauya zai tsaya yana gina shari'arsa ko kuma kes ɗinsa. Duk nasarorin da yake a kes ɗinsa yana gina shi ne akan wannan kalma ta technicality. Ba gundarin shari'a ake shiga ba, kuma ba hujja ce da zai kafa ta a gundarin shari'ar har ya nasara ba. A'a, wannan technicality ɗin shine can wancan lauyan wajen shigar da ƙarar ya samu gibi ko ya kuskure na bin wata tsarin doka. Shi kuma idan ya tashi zai yi shiru, ba zai gyara bar ba, sai shari'a ta yi shari'a ta tafi ta tafi, sai an zo gab da ƙarshe sai ya bullo da wannan lam'ar, sai ya nuna ta, sai ya gina kuma sai ya nasara. Babu shakka alƙalai suna ba da beli ko kuma sakin mutane based on ta kafa hujja da wannan technicality ɗin.
To aini sai in ga gaskiya kamar alƙalan ba a yi masa adalci 100% ba. Domin shi alƙali baya zama alƙali kuma ya zama mai gabatar da ƙara a kotunsa ko kuma ya zama lauya na kariya. Dole akwai waɗannan ɓangarorin. Shi alƙali rafali ne, yana zaune ne a kotu. Ba zai a kawo mutum da laifi dole sai ya gina dalilin da zai sa zai sake shi ko kuma dalilin da zai sa zai tsare shi. Saboda haka idan lauya ya tashi ya kawo turanci ya yi nema daga ba da belin wannan da ake zargi da mummuna ko kuma babban laifi a gaban alkali, to dole fa lauya dokoki zai kawo. Shi kuma alkali idan ma ya yi biris dokar da ya kawo, to shi lauyan ma zai iya zargan alkalin da cewa ya yi laifi.
Wani zubin alal misali mu ɗauka akwai manya-manyan wanda suke alal misali rikakkun 'yan ta'adda.
Na'am.
Wanda an san su ma.
Na'am.
Wasu ma kuma alal misali hukuma ta 'yan sanda ko hukumar sojoji ta saka sunansu a matsayin wanda ake nema, wanted, in dai an gansu kawai a miƙa su hannun hukuma.
Haka. Wanda ake neman su.
To irin wa'annan abin da ake magana, idan alal misali aka ce shugaban sojoji ya fito ya koka. Ana duk sanda ake magana cewa wai abin da ya ci doma ba zai ba awai ba, in ji Bahaushe. Magana tsaro magana ce ta ni da kai ne za mu kare.
Yawwa, ai zan zo.
'Yan sanda ma suna cewa ba su kaɗai ba ne. Sojojin nan suna faɗa ba su kaɗai ba ne.
Har da al'umma.
Amma mutum ne wanda al'umma ce ma ta kawo musu shi. Ko ta ce an ga wani a gidan wani, kai alkali ka ce ka ba da shi beli.
Yawwa.
Ya zo yana neman sojan nan ma ko ɗan sandan nan da kai shi ya zo ya hallaka shi.
Haɗa rayuwarsu, ai zan zo nan.
Rawar tana cikin hatsari. Abin da suke koka, ina son gaya maka abin da suke kokawa kenan.
Zan zo nan, zan zo nan, zan zo.
Dan me ba za a kira su kotu ba? In a cikin alal misali shaidu, a sa su a cikin shaidu mana. Tunda su suka kawo kotu suka ce suna zargi. Kuma mutanen nan alal misali gwamnati ta kafa kotu, ta kafa su, ta ce su wa'annan su ne masu kama masu laifi.
To, ai maganar gyara ake. Akwai kuma yanayin da yakan zo alkali ya duba yanayin zamantakewa na zaman lafiyar ƙasa. Saboda haka ya kau da kai daga dokar sai ya duba zaman lafiyar ƙasa, tunda ita kanta democracy ɗin da ake tutaya da ita, kafuwarta da kafarta ya dogara ne daga ainihin kotuna. Tunda harkar tsaro aka zo, duk da haka alkali fa baya tsira idan ya kau da kai daga wancan ɗin ya wannan saboda daidaituwar ƙasa, ya riƙe wannan mutumin ya ƙi ya ba da shi beli, to zaki ji fa ba za a rasa ƙungiyoyi na human rights da zaki ga sun fito kuma suna agitating, suna kira ga cewar an tauye wa wancan wani hakki nasa ba. Shi yasa kullun alkali shi a tsakiya yake, kuma duk abin da yayi ba zai fita ba. Yanzu dawo jihar Kano, wanda muke da mutane sama da miliyan 20 ina jin a jihar Kano, al'ummar da suke cikin jihar Kano. Wannan mutanen fa ki auna, ki ɗauki yanzu misali kotu guda ɗaya a Kano, ko ki ɗauki High Court harabar Audu Bako, ko ki zo ki ɗauki wato magistrate court ta Gyaɗi-Gyaɗi. Waɗannan gine-ginen shekara nawa yau da gina su? Har yanzu alƙalan da muke da su a jihar Kano garankatakaf, alƙalan high court, alƙalan shari'a court, alƙalan magistrate court da sauransu gabaki ɗaya, ba mu da alƙalai da suka kai guda 250. Don me yasa ba za a samu cunkoson shari'u ba? A diyari nan Badiha akwai satin da ta faɗa cewa akwai kotun da ba su da death kin daga nan zuwa wata 3 ko wata 4 ba su da, saboda ba kuma dan wai ba sa so su shari'ar ba, diyari ɗinsu da suke na ƙididdigar shari'u a cike yake.
Ke muna magana akan alal misali manya-manyan laifuffuka, musamman wanda alal misali soja ya kama shi ya dangana da shi ga kotu. A Mozambique na gyara, kana ganin ta wace hanya za a fito a samar da gyara kan wannan magana da su jami'an tsaro suka koka a majalisar dokoki?
Ni in na fahimci maganganun da ake, wato ko maganganun da suka yi, ba magana suke na conjunction na kotu ba. Magana suke na suna kama masu laifi suna kai su kotu, kuma daga kotun sai a neme su a rasa. In na fahimci maganar, kamar su haka suke kokawa akan kamawa. Yawanci waɗannan mutane da ake magana a kansu mutane ne waɗanda suke da manyan laifuka. Mutane ne waɗanda ake kai su a high court ba shari'a court ba, tunda ba ɓangaren ba ne suke irin waɗannan cases ɗin, ɓangaren high court ne. Amma ni abin da zan mu ji tsoron Allah cewa duk abin da ya faru ga wani, to kai ma fa zai iya faruwa a kanka gobe. Komin ki komin so, tunda ka ji mutanen nan sun zo sun koka, idan abin nan bai faru ba ko burbushin faruwarsa ba za su koka ba. Kwamishinan 'yan sanda da commandant soja da waye da kaza ba za su taru su zo su kirkiri wani abu wanda yake wala Allah bai faru ba su ce ya faru kawai saboda su shafa mana kashin kaji. Wani abin da ake magana abu ne wanda ya haɗu guda biyu. Kotu ake magana, in ka ce kotu za ka sako harkar ɓangaren lauyoyi a ciki ko ministry ko makamancin wannan. In abin nan alkali ba zai yi wannan abin shi kaɗai ba, dole sai an haɗa da lauya, sai an haɗa da ministry. To abin da muke magana a nan shine wannan aikin da muke yi aiki muke wanda za mu yi tawassali da shi Allah ya karɓi aikin da muke yi mu shiga aljanna.
Wai idan an kama mutum ya yi laifi, laifin ya tabbata, a yanke masa hukuncin da laifin shi ya tabbata mana.
Kaga wannan muna magana ne ma akan sa gaba ɗaya ba ana magana ba ne akan alal misali matsalar jihar Kano, abu ne da shafi ƙasa gaba ɗaya. Wataƙila alal misali shugabannin sojojin nan ko shugabannin 'yan sanda ko kuma alal misali shugabannin alal misali har da na custom, duka shugabannin wanda suke saka kaki a ƙasar nan har ɓangaren su wasu musbahu duk suna cikin wanda suka je
wannan. To in banda dai Najeriya ma ta zama wata iri kawai, sai kawai in aka yi abu kawai kaza abin sai ya zama wani iri. In kana da ido da kwalli ko kana da wani abu, in aka yi maka abu kawai kai kawai shikenan. In aka wannan fitsarin da ana magana cewa tsari ne wanda ya rage wa talaka, to yanzu ya rage talakan ma bai da tsarin. Magana kan mu gaskiya, in an kama ko yaron ka aka kama ko ma wa aka kama yayi laifin da yake, wai me zai hana ba za a ringa barin alƙalan nan suna yin abin da yake na gaskiya ba ne? Dole sai an ringa sa musu baki.
Musbahu Lawal Kofar aka ga alal misali wannan koken da alal misali hukumomi suka yi, musamman na tabbata har da hukumar ku, na batun wato yanda za a samu dai wato daidaito kuma a samu maganin abin da ya shafi tsaron nan, wanda kullum ana iya cewa kamar cin kwan makauniya kwan gaba kwan baya ake ta samu a cikinsa. Kuma za ka ga ko sojoji wani zuba in suka kama mutane, ban ce 'yan sanda ba, za ka ga suna ajiye su a gurinsu, musamman wa'annan manya-manyan 'yan ta'addar. Sai kaga an zo prison gurin ku neman su ba a same su ba, sai a kasance wani zubin ku da kanku ma sai ku ce a tafi can gurin wato kire-kire ko kuma alal misali mu ce inda ake a garkamewa a cikin wato manya-manyan barak-barak na sojoji. Kuma yanzu ga koken da suka yi, wanda na tabbata koken na ya fito ne musamman daga ɓangaren da shafi sojoji da 'yan sanda, su suke kama wa'annan masu laifi manya-manya, kuma ku ga an kawo su kuna saka rai za a da su, in suka tafi kotu sai ku ji wayan. To kana ganin kai ana ka fahimtar me ya jawo alal misali wa'annan mutanen sai samun mafita?
Abin da na fahimta ni a nawa ɓangaren, wato akwai matakai da dama da aka bari. Na farko, an kauce wa dokar ƙasar ita kanta. Na biyu, akwai rashin adalci. Abin da yasa na ce an kauce wa dokar ƙasar shine akwai abin da ake ce musu overlapping mandate, wani ya shiga aikin wani. Dokar ƙasa ta yarda cewar misali duk mutumin da aka kama shi ka kai shi ka ajiye shi a kurkuku, domin a nan ne zai sami yanci, zai samu ganawa da yan uwansa, zai samu lauyansa ya zo ya gana da shi. Amma a yanzu an kama mutum, lauyan nasa ma ba za a ba shi dama ya je ya gan shi ba. Kuma wannan mutumin yana son shi ma ya samar da 'yancinsa na ɗan adam ɗinsa cewar a saurare shi a ji. Me yake kawo dukkanin ki je kurkuku ki tambaya. Duk wanda yake mai babban laifi ka tambaye za ki ce miki an mana rashin adalci. Nan na faɗi bayanin mutumin da rabon faɗa ya ji ya zama aka kama shi ƙarshe sai da ya zama terrorist, wanda duk inda ake 'yan sanda suke taro, akwai lokacin da shugaban 'yan sanda ya je taron ma sai da ya je kashe 'yan sanda ya nuna duniya cewa yana nan. Kin ga kalmar adalci ta sauka. Abin da ya sa na yi maganan nan, kamar ka zo ka kama mutum, idan da za a bar kowa ya yi aikinsa yadda ya dace, to da ina mai take miki za a sami wato sauƙin tsaro. Ba na manta akwai shekarar da Chief Joji na jihar Kano ya taɓa zuwa, akwai irin wannan 'yan ta'addar duk gurin da suka zo cewa su karku mana su domin kar su gane mu. Shugaban gidan kurkukun ya ce to mu kuma da muke tare da su muke mu'amala da su kenan, yaya kenan? In kai wa mutum adalci za ka yi bacci da munshari. Ai dan ta'adda abin da yake so, in ka bar dan ta'adda zai gaya maka ya ce wallahi zai baka haɗin kai, zai ce da wane da wane a guri kaza muke aiki. Shi yasa muka ce mu gidan kurkuku banki ne na samar da bayanai. Alƙalan da ko ma'aikatan 'yan doka na da da makamantansu, me yasa suka yi nasara? Ke na gaya miki akwai alƙalin da ɗansa ne fa ya tafiya aka tare su, amma ƙarshe sai ce babanka ya min adalci saboda sai da ya zaƙular da ni ya fitar da ni daga cikin wannan kes. Wannan mutumin da nake ba da labari wancan satin, shi kaɗai an kore masa shanunsa, an saka masa kidnapping, an saka masa kashe mutum, an saka masa rape, an saka shi kaɗai kuma tsawon shekara 5 ko 6 ba wanda ya taɓa zuwa ya tsaya ya ce yau gani ni ne mai wannan ɗin shi. Gaya min wannan mutumin ta yaya ba zai fita ba zai je rashin adalci ba.
Saboda kana cewa kamar misali su masu manyan laifuffukan da ake kawo su kotu ana kawo su ne ba tare da alal misali laifi ba, sai shi suke samun adalcin da ya kamata suke fita kuma suke ƙara aikata ta'addancin abun ake ta juyawa kenan.
Misali da za a kawo shi Misali da laifin ai ba na manta akwai shekarun baya da daddare ake shari'ar ma 12, sannan mu dama akwai inda muka ware za a kawo su a zo a ajiye su a prison. Sannan in lokacin yayi wani lokacin tribunal ce take zama.
Saboda kana ganin hujjar ce bata tsaya ba.
Hujjar ce bata tsaya ba.
To Barista Badi Abdullahi Ma'az, kin ji sharhin da suka yi kan wannan batu na alal misali da su manya-manyan jami'an tsaro suka koka.
To gaskiya ni daɗin da na ji a wannan ƙorafi, sun ɗauki ƙwarya sun saka ta a gurbinta da suka tattaki har majalisar nan suka gaya musu wannan maganar. Saboda idan da akwai makogaro tushen laifi wanda yake karya ƙashin bayan security, to su ne jigo suna ciki.
Zuwa kenan.
Su 'yan majalisun, 'yan siyasanmu, Su suka damalmala harkar security. Ba wani rufaffen abu ba ne, buɗaɗɗen al'amari ne da kowa ya san shi a bayyane. It is a crystal clear fact cewa akwai waɗanda aka san 'yan bangasa, akwai iyayen Boko Haram, akwai iyayen 'yan ta'addan nan, akwai iyayen banditry nan, akwai gasu nan birjik. Idan an je an kama mutum an kai shi, su masu kaman nan suna haɗawa ko bincike bai cika ba, ko su haɗa ma da laifin ban ji ba ban gani ba. Duk dai don a sami yadda za a ce dole sai an ɗora mutum hukuncin da bai shafe shi ba. Prosecutors suna wasa da case. Ki ga case mai kyau amma sun ƙi yin sa yadda ya dace, yadda za a zo a kai gabar da za a ce an kai ga hukunci mai kyau. Su ma suna da wannan illa, sai a yi wasa rere da case ɗin, a kasa establishing duk wannan facts ɗin, a kasa proving a gaban kotu, kotu ba ta da option, dole ta sallame su. Kin ga technicality ya shigo, lauyoyi suna technicalities. Technicalities in an tashi shari'a ba ɓangare ɗaya ba ne. Akwai ɓangaren su kansu masu binciken nan, akwai ɓangaren lauyoyi, akwai kuma ɓangaren kotuna. Su kansu kotunan a hukunce hukuncensu wani hukuncin ma technicalities ɗin ne. Yanzu rigan nan ta Baba Jibo mai roɗi-roɗi, background ɗinta kowa in ya tashi za ce baka mai roɗi-roɗi, in kotu ta ga dama sai ta ce tunda da fari, in an ce mata farar riga daidai ne. Kirikiri kaga bakin, amma sai a ce a'a, farin shine za a kira ta da shi.
Technicalities kenan.
Ai technicality ne. To su suke yi at a time zaki ga an kama ɗan ta'adda, amma ubangidansa shine complainant.
Baka gane ba.
Ubangidansa shine mai kawo korafin?
Ubangidansa shine complainant, wanda ya ɗaure masa karkashi yake tsula tsiya yadda ya ga dama, to shine complainant. You wouldn't know. An fara shari'a tiryan tiryan tiryan, a kai shi da gidan ajiya da gyaran hali for some days, a dousing situation, to shi kenan sai a zo a ba da shi beli. Ki gaya min shari'a da za a yi ba complainant. A ce an ɗaure mutum.
To su waye alal misali suka fito da wannan, su waye suka tsara wannan?
'Yan siyasa.
Yawwa.
Su suka kawo wannan. Inda akwai illa ɗaya ni da na gani a democracy wadda zan iya ɗorarwa, to ita ce wannan. Su waye su? 'Yan bangan nan suna fito na fito. Wanda ya tada tawaye ɗan kudu kuɗin nan ba gashi nan har yanzu tunda aka yi silencing ɗinsa ba. Kotu in te abin kirki crystal clear an gani, za a ce alƙalai sun yi abin kirki.
Haka ne.
Clean clear in sun yi rashin kirki za a faɗa. Za ki ga bloody individuals ba su tafi tebur sun rubuta karatu sun yi rubutu ba, amma in sun zauna suna analysis ɗin abubuwan da kotu ta yi, to a lauyan ma sai jajirtacce mai yawan karatu. In lauya ya zo ya maka tinja-tinja on technicalities, we are learned, we are people of noble profession. Mu profession ɗinmu we are always reading. Ba wai sa za ka yi sami ina wa a ɗa'ana ba, abin da ya faɗa haka ne. Tafiya za ka yi ka ɗaga ka ce za ka yi hukunci. Ka je ka nazarci wannan dokar. Wasu ma fa obiter dictum, sharhin alƙalan shi ake cewa obiter dictum.
Sharhin alƙalan.
Shi ba mutum zai yanko miki a shari'a, hukuncin su ne shari'a, amma sharhin su ba shari'a ba ne.
Sharhi.
Wasu da sharhin ma sai su ɗorar su ce sun yi hukunci. Sharhi kaman kana ganin da ya kamata a yi kaza, a yi kaza, da an yi kaza, an yi kaza, sharhi ne kamar communique ne idan an yi taro.
Kaza kaza.
Amma sai su zo.
Jawabi ne na bayan taro.
Yau wato sai kuma a zo a ɗorar da shi. To in ka je ka duba za ka gani sadara kaza ta kaza ai ba hukunci ba ne. Amma in ka biya abin da aka gaya maka baka je kai karatu ba, ba ma son yin karatu, ba ma son duba dokokin nan yadda suke, ba kuma a son a fassara su ta ɓangaren da za su zama adalci akan kowa. Sai ɓangaren da za su yi suiting wani ɓangare ko wani son zuciya ko ita kotun ko me, a mu ce we are individual ko we are independent, impartial, duk wannan ta ƙare, babu ita. Ni akwai mutanen da suka zo min da harkar shari'a na ce ku je ku yi sulhu ko ku yi Allah ya isa.
Saboda mai barista?
To abin da suka zo nema sai sun kashe finsa ba su samu ba, kuma ba tabbas su samu abin da suke. Me $41,000 fa har yanzu muna kotu ana titi kwati, har yanzu ana nan ana fama.
An yanke kuma hukunci.
An shekara nawa, wata nawa.
Kuma sun ɗaukaka ƙara ne?
Allah dai ya sauke. Wanda ma yanzu na ga kotun tana iya ƙoƙarinta akan ai executing wannan hukuncin. Amma har yanzu to
Kuma wallahi baiwa Allah nan bata da lafiya. Rashin lafiyar da take ciki sai ka ganta Baba Jibo kwanan nan. A kwana-kwanan nan she's very very sick. Tana cikin ga yara kuma ga ba lafiya kuma ga kuɗinta a hannun bawan Allah, ita ma rai akwai mutu kwakwai.
she is da ya rufa mana asiri. To sun zama akwai ya babu haƙorin zomo. Gaskiya abin da suka yi ni na ji daɗinsa. Allah ya sa ya zama tafarkin da zai zama na gyara daga su kansu 'yan siyasan nan masu faɗa a ji, masu ganin kowa bai isa ba sai su. In dai ka taka wani mataki to kai ma da wanda ka cafko da wanda kake ji da shi. Su 'yan ta'addan nan fa mutane ne. Gwamnati ita ce komai, ita ce kat, ita take da sojoji, ita take da 'yan sanda, ita take da faɗa a ji, ita take da defense, ita take da kowanne irin mai ji a jiki, ita take da kowanne irin makami da wata dabara da duk mutum ne duk wani abu. Amma a ce wai wasu some Few individuals sun gagare ta. Ai zancen nan ba na ji ba ne. Akwai fa wanda ya ce ya yi wani device na wannan bunkerin ɗin. Daga an taɓa za ka gani a wayarka, daga an taɓa magurin za ka ji, za ka ga wanda yake yi, za ku zo ku yi attacking, amma an ƙi ba shi dama ya zo ya kawo wannan device ɗin da za a samu mafita a wannan sace-sacen man.
Kina ganin dai wato maganar da suke suna akwai waɗanda suke amfana kenan ga alal misali da 'yan ta'addan nan, shi yasa kuma alal misali ko kuma shi yasa suka ɗaure musu kafafuwa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai ƙwarai da gaske. Sosai, 'yan ta'addan nan ana hira da su suna faɗa. Su ma wakilai ne, wakilan wakilai ne. In an ba su kuɗin nan ai ya kamata a ce ya musu yanke talauci. Duk da haram haram ce, amma ya kamata a ce wanda suke karɓa yayi. Ina wayar da ake zuwa a yi da su? Ina ake communicating? Ga tracking nan. Individual ma yanzu sun iya tracking ɗin nan. Ilimin nan ya bayyana a hannun kowa. An san registration ɗin number nan, an san location, an san address. Amma haka zan suke cin karensu ba babbaka. Ya za a ce ba a san da su ba ko ba a san yadda za a yi maganin su ba? Kawai dai mu talakawan ƙasa rayuwar mu tana hannun Rabbul Izzati. Shi ya halicce mu, shi yake ƙaunar mu, shi ya iska babu kuɗi. Muke numfashi for free.
Daman batu ne na neman mafita, kuma wannan jawabi da suka yi mun ga jawabi ne mai muhimmanci, mun ɗauko shi mun tattauna. Muna fatan kuma Ubangiji Allah ya sa wannan tattaunawar tamu ta isa ga kunnen da ya kamata, kuma inda za su kawo gyara a kawo.
Amin ya Allah.
Batun tsaro batu ne na kowa da kowa, kamar yadda ake faɗa, kowa ya shiga ciki domin a ga cewa an gudu tare an tsira tare. Domin gaskiya tabbas duk 'yan Najeriya wasu a cikin gida ma ake bin su ake ɗauke su.
Gaskiya. Sosai.
Wani labarin ma ba za ka ji ba, saboda abu ne da mutane suke tsoron su fito su faɗa, kar su je su faɗa ya ja musu zani da zani da tsanani.
Ya zame musu alaƙaƙai.
To yana da kyau dai duka wato a mu ga yadda za mu gudu tare mu kuma tsira tare. To Fatima Gambo Abubakar, kin ga a kafin mu karkare shirin nan ya kamata mu tattauna kan alal misali mata guda biyu da ita wato alal misali za mu iya cewa matar ɗan majalisa na Warawa, Hajiya Zinatu
Abdul Madari kenan, Zakanyar Madari.
Ƙwarai. Eh, to ta shiga gidajen gyaran hali da tarbiyya.
Mm.
Ta je Wudil, ta je Kurmawa prison, ta je kuma prison na Goron Dutse.
Mm. Mm. Madalla.
Wayannan prison ɗin a ranar Juma'a da ta gabata da ta je, abin da ta kai musu, ta kai musu wato kayan abinci irin na sadaka.
Mm.
Waina da fanke,
Abin da dai ta saba yi.
to abin da ta saba yi.
Mm, ƙwarai kuwa.
Kuma a nan ta ce a cire mata list na waɗanda suke gidan prison wanda za ta iya.
Mm.
To a ciki ta cire mata guda biyu.
Madalla. Kamar yadda ta saba kenan ita Zakanya, kin san ko a baya ma takan shiga gidajen gyaran hali kuma ta duba musamman ɓangaren mata, kamar yadda su maza suka yi kukan cewar ta fi fifita su kenan, wannan karan ma mata ta fitar.
A kin san wannan karan mata ta fitar, amma kuma gaskiya mazan ma za a yi cewa ta dafa musu, ta fitar da maza musamman a wannan prison na Wudil. Ta cire maza, ta karɓa, sai dai ta so ta cire wanda suke Wara local government, to amma dai ta cire wasu daga ciki, wasu kuma ba su fita ba saboda ya danganta da kin san nauyin laifin da mutum ya aikata.
Masha Allah, ta karɓi kukan na mazan kenan. Mm. Ƙwarai kuwa.
To amma yayin ziyarar da ta yi, ta kai ziyara har gidan yara. Kin san kullum muna magana kan gidan yara, prison.
To gaskiya ya kamata a waiwaye su, musamman gidan yaran yanda ake faɗa dai kina je a teburin nan yanda ake takaicin ganin wa'annan ƙananan yara, musamman ma masu ƙananan shekaru.
To ta kai musu kayayyakin masarufi da abin da kika sani ta saba kaiwa, omo, sabulun wanka, su har da ma gidajen sauro ta kai musu.
Mm. Masha Allah.
Saboda yara ne. To bayan ta kai musu wannan, ta kai musu kuma wannan sadaka ta fanke da waina.
Eh. Eh, ta fanke da su waina kamar yadda ta saba kaiwa.
Eh, da su ruwa da duk ta kai musu kayayyaki.
Mm.
To banda wannan kayayyaki da ta kai, ta dubi su ma wayannan yara. Ta ce a bata list.
Masha Allah.
To ta iya wanda ta iya manan teburin yanci da rayuwa ta turo mana da list Gambo. Ta ce idan an samu wanda zai taimaka a ɓangaren ƙananan yara da suke prison, to gashi a taimaka.
Eh. Yara ɗin.
Ita Hajiya Zinatu
Abdullahi Madari kenan, Zakanyan Madari.
Abdullahi Labaranko. Sai ita ta riga ta ɗauki ɗawainiyar wasu daga ciki, amma wasu daga ciki idan alal misali an sami dama waɗanda za su tallafa musu suna iya shiga.
Mm.
Kin ga akwai wanda na gani, akwai mai tarar 50,000, akwai mai tarar 160,000, akwai mai tarar ma 11,000.
Mm. To,
Wani yaro a matashi, akwai wanda kuma 320,000 ne, akwai wanda 140,000 ne. Yara ƙanana fa a nan gidan yara akwai masu 20,000 20,000, akwai masu 80,000, akwai masu 60,000.
ƙananan yara dai.
Amma ta cire wasu da yawa ita daga ciki, ta cire wa'annan masu ƙananan ƙananan tara, ta cire su.
Mm.
Amma wasu da yawa kuma kin ga hannu ɗaya baya ɗaukan ɗaki, ta ce mu sanar da al'umma idan da wanda yake da dama ya je gidan yaran nan ya samu inda ake bin su tara ya cire su.
Mm.
Gaskiya abin da ta yi mana da hankali a yayin ziyarar gidan yaran nan, wannan yarinya guda ɗaya da muka gani ita kaɗai ce mace a san da muka je, a san da ita Hajiya Zinatu ta je.
A cikin maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma dai an yi ƙoƙari an fito da ita wannan yarinya.
Ai ita waya ta sata, waya da ta sata kuma a gidan da babata take yin aiki.
Eh. Mhm.
Kin ga ta ɗauki waya, kisan dai yara da waya, sha'awar a yi amfani da ita Ta yi dole kuma shekarunta ba su kai ba kai ta wannan guri.
Yara ƙwarai.
Amma
Shekarar ta nawa yarinya?
To ni gaskiya shekarunta a zahiri a ido za ce irin ta kai shekara 13 haka 14. Amma kisa irin wa'annan yaran sai ce ma sun kai 15 ko Yawwa, amma a ido tun da yara
15 ko 16. Wataƙila ko 'yan ƙauye ne.
Eh to a gaskiya a cikin gari suke, amma kin san yaran da suke cikin tsananin wahala a tsambara suke. Eh kuma ni ban faɗa alal misali dan wai in faɗi, ba na son faɗi identity ɗin yarinyar ko ga inda take, a'a. Amma ita yarinyar ita za ta cire ta daga gidan gyaran hali da tarbiyya. In ta cire ta daga wannan gida, abin da ta samu na ta goma shi shine tafiyar da muka yi, mun tafi da wata kawar ita Hajiya Zinatu Labaran Madari.
Madari.
Eh to ita wannan kawar tata ita ba 'yan ma nan jihar bace, 'yan jihar Kaduna ce. Ta ce ta ɗauki wannan yarinya a bata ita kyauta ta riƙe ta.
To yanzu iyayen yarinyar sun yarda da haka ko kuma dai nan gaba za a tattauna wannan batu?
Sun yarda.
Madalla.
To ai to ya za su ba sa iya ɗaukar nauyin ta, babu ma nake jin aikin da take a gidan da take aikin, tunda yarinya ta ɗauki wannan waya ƙarshen ta laifin yarinya ya shafe ta.
Ya shafe ta, kuma wataƙila dama cewa aka yi ta wani sanadin kake samun ɗaukaka. Dole sai Allah ya jarabce ka, sai ki ga wannan yarinya wataƙila ta wannan dalilin sai ya zama mata wata rana labari.
Za a saka ta a makaranta kuma ta ce za ta ɗauke ta in Allah ya kamar ƴar cikin ta, kuma ita kin ga ko baka to.
Ubangiji Allah ya ba ta iko, kuma Allah isa a samu mata irinsu irinsu a cikin jihar Kano da ma sauran jihohi an ta Aisha, domin su dinga shiga irin wa'annan gurare. Ba fa wai sai iya maza ba ne. Yanzu ita Hajiya Zinatu Labaran Abdullahi Madari, da za a samu mata guda 10 ko 20, kuma akwai irinsu a Kanan. Wataƙila wasu ba su da hanyoyin ne da suke tunanin cewar anya ina da hanyar da zan iya zuwa gidan rediyo in yi wannan. Ke ma za ki iya, ni ma zan iya, kai ma za ka iya. In ban manta ba kun tattauna batun cewar yanda matsaloli musamman yanzu yanda mutane suka zama kamar mabarata a gari, maza da mata, musamman ma mata da ƙananan yara a junction junction ne, a'a a nan gidan rediyon kusan kullum, kuma labarin nan kullum ana faɗa. Teburin yanci da rayuwa dai ba teburi ne na ka zo ka ce a taimaka maka da kayan abinci ba, amma za ki ga wallahi wasu kamar yadda Baba Jibo ya faɗa, ba da sirrinsu suke zuwa ba. Yunwa fa an ce ba ta da hankali, tunda suna ce ana taimako din su ce to ni ma bari in je mana ko za su taimaka min da ɓangaren abinci, kin gane? Amma inda za a samu ke ni wance mu haɗu mu haɗa hannu, ba wai sai wani mai kuɗi ya shigo cikin lamarin ba, a'a imu imu ma talakawan ya za mu fitar da kanmu daga cikin wannan ƙangin. Ubangiji kuma Allah ya kawo mata irin ta irin ta su taimaka, musamman ta ɓangaren gidan gyaran halin da ma sauran. Akwai fa waɗanda su kuma an Aisha suke zaune a gidajen nasu, amma wallahi gwara wanda yake zaune a gidan gyaran hali za a ɗan dafa gab za a bashi ya ci. To Allah Ubangiji ya ba da ikon su ma sauran mutane su shigo cikin irin wannan lamarka.
Amin ya Allah, amin. Amin. Kuma irin zuwa wannan gurin yana taimakawa ƙwarai da gaske, musamman kin ga ita ka ɗauki ƙawarka ma ku tafi.
Ƙwarai.
Ka ɗauki abokin arziki ku je.
Ku je.
Sai ka ga shi ya samu aljannarsa a wannan hanyar.
Ƙwarai.
Wataƙila yayi abin da zai iya ya shiga ciki ya tallafa.
Ƙwarai.
Kuma sannan in ya ga da yanda zai ya gani. Mu dai muna roƙon mutane, muna roƙon al'umma lokaci lokaci a rinka samun dama ana shiga gidan ɗaurarru. Ƙananan yaran nan a dube su da idan rahama.
Ƙwarai.
Saboda in an nan fa gaba idan mutum alal misali mu ɗauki wanda aka ci tarasa 11,000 nan ko 20,000, in fa ya gama lokacinsa zai fito ne.
To. Zai fito.
Ba zama zai dindindin ba.
Haka ne.
In ya fito zai ga kamar al'umma Ba sa ƙaunar shi.
Ba sa sa. Yanzu ki ji kalmar nan da yaron nan ya faɗa, ya ce kamar Allah ya bar Kano. Shi a tunaninsa Allah baya Kano ne. A zatansa in aka ce Allah, ai Allah zai kawo rahama, Allah zai kawo sauƙi. Amma Ubangiji sila yake sa wasu su zama sila su yi maka wani abu. To dan Allah dan Annabi mutane ya kamata a dinga tallafa wasu, hannu da yawa maganin ƙazamar miya. To Allah ya ba da nasara, kuma Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin wannan rayuwa da muke ciki.
Amin. To ina ganin a wancan mako Baba Jibo akwai magana da muka ɗauko kan yadda al'amari zai gyaru. Kaga dai yanzu abin da kake gani a teburin nan ko yau ma mutum nawa ne suka zo da ba mu ɗauke su ba. Suna da yawa wanda ba dama a ɗauke su, wasu ma akwai hurumin da za a iya ɗaukan nasu. Amma muka ce su ɗan dakata sai an ƙara tsananta bincike.
Gaskiya ne.
Kazalika kuma akwai inda dama suka je suka yi tattaki, musamman barista ofishinta, kai ma ofishinka an shiga, ofishin Mozambique an shiga, batu na neman mafita da na kaka na kai da al'umma suke ciki.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ka faro wannan batu na datse ka a wancan makon na cewa yaya ya kamata a tallafi mutanen da suke da bukatu daban-daban a cikin al'umma. Me za ka dan dora a gurguje?
To gaskiya abin da zan ce kamar yadda na faɗa a wancan mako ne, tunda magana kake ta maganar gidauniya, a yi gidauniya yadda za a tallafa, shi ya ɗaukar jinka. Idan ka ce gidauniya, al'umma sai sun shigo wannan tsarin, mun sha nana ta wannan abu. Unguwa tun daga cikin unguwa.
Shi mai unguwa ya zamanto shine shugaban wannan unguwa, kusan shi ya san kowa da yake, ko kuma ya kamata ya san kowa da yake wannan unguwa tasa. Saboda haka ya san me akwai, ya san me babu. Kuma duk wata matsala ai mai unguwa ake fara tunkara tun a dauri can. Saboda haka a dawo da wannan tsarin da ake amfani da shi a da, shi sa al'umma ta zauna lafiya, komai zaki samu, ba a samun irin waɗannan matsaloli da suke fitowa. Mata ce miji ya mutu ya barta da 'ya'ya, tana cikin unguwa, an sani, an san halin da take ciki. Babu a masallacin aka kammala sallah, liman zai waiwayo zai ce akwai wance matar marigayi ne wanda ainihin wato yanzu mun fuskanci ga yaran su ba sa zuwa makaranta. Da Allah ana neman al'umma duk wanda zai Allah hore wa taimako ya kawo. Ai dama a unguwar suke, ƙarya suke yi da gaske ne an sani, yaran suna zuwa makaranta ba sa zuwa an sani. In wata matsala to amma wannan idan ba a tara wannan ba, to ba za kuma a tara matan daga fita farautar neman yadda za su tsira da na bakinsu ba. Kuma a wannan yunkurin fita neman ake fadawa cikin irin wannan matsalar. Wata da gaske ba a santa ba ne, ba a santa za ta karɓi kayan ta yi rikicin don ta yi amfani da kuɗin wajen biyan buƙatar kanta ba. Malam Ibrahim Shekarau lokacin da yake gwamna ya fito da tsari na zauren sulhu a unguwanni irin wannan abin da muke faɗa yanzu.
To, barista, yanzu alal misali game da matsalolin da muke gani, mutum zai zo ya ce miki na kwana ban ci ba, na yi ni ban ci ba, yana cikin wahala. Mu ɗauka wannan matar da ta zo daga jihar Kaduna wadda ta zo da 'ya'yanta a nan, ba ta samu tallafin komai ba, ba wanda ya bata ko ₦5. To kin ga irin wannan ta gama sun je sun dawo daidai da baiwa Allah nan wadda ta zo daga ɗan prison ɗin nan da yake da zama ya fito ya sana'arsa daga baya kafin a ci an rufe wannan prison ɗin buɗaɗɗiya na Kaduna.
Na'am. Na Kaduna, mai magana Kaduna gaskiya.
Eh, ita da kanta mata ta dawo nan, wallahi da ta zo na ce mata bata samu taimako ba, in kin ga kallon da ta yi min inda ta ɗora hannu a kanta ta oyo Allah ta shiga uku.
Irin wayyo Allah. Eh.
Abin da muka ce ba ai ana zuwa shirin nan ne wani zubin dan a nemi samu taimako ba. Haka tsarin shirin ya fara. Amma yanzu gaskiya abin da muke gani a ƙasa a iya cewa al'umma tana cikin wani hali.
Ƙwarai.
Amma ta yaya za a fitar da tsari? Ga tsarin da Baba Jibo ya kawo, a tabbatar da shi, a ce daga ƙasa a cikin unguwanni ana tallafawa waɗanda suka ce sun shiga cikin halin ni'yasu.
To, kin ga dai wannan mafita, ni a unguwar da nake ana wannan, magidantan nan suna wannan, kuma mai gidana ne ya kawo wannan tsarin. Duk wata abin da Allah ya hore maka, ga tirejara ga waye a cikin magidanta suna kwana ba su ci abinci ba, yara ba su je makaranta ba, ba ma wai marayu ba tukunna, masu iyayen.
Masu iyayen ma.
Suna gararan ba. Aka fito da wannan tsarin. Duk abin da Allah ya hore maka daga ₦500 zuwa sama, zuwa kuma abin da kaga za ka yi, to ana tarawa. In matsala ta tashi a yi la'akari da gidan wane, gidan wance, a yi abin da za a iya. To amma masu foundation foundation a Kano, ni dai na san su ba adadi, kuma ba Mushroom Foundation ba, Workable Ones, suna aiki babu dare babu rana. Waɗanda ba su yi foundation ba, Allah ne ya hore musu arziki, suke sa hannu a dukiyarsu, suke dumbuza, suke wa talakawa hidima ba dare ba rana, ba yau ba gobe, ba zancen sai ƙarshen wata, suna nan birjik ana yi. In dai har gwamnati ba za ta yi tsare-tsaren da zai sauƙaƙa wa talaka raɗaɗin talauci ba, a nena wannan raga-raga da nerar ana ta yi wanwar, tsarin da zai yi wa talaka daɗi, ya tallafe shi, ya samu sauƙi da sassauci da afuwa a wasu guraren da ya kamata a ce gwamnati tana ba shi tallafi, to ba za a haƙura ba, za a fita daga wannan tashin hankalin ba.
To, amma barista, kina ganin cewa 'yan siyasa su ne su kawo a ƙarshen matsalar da muke ciki, ba al'umma ne da kansu ko za su tashi su yi wani yunƙuri ba wajen ganin cewa sun magance matsalar su?
Na'am.
Kowa ya ga ya fito da hanya ko kuma hanyoyi ga sunan a ƙofar Allah, ya ƙara wa kansa kuɗaɗen shiga, sannan kuma ya nemi mafita ta hanyar tallafawa juna tsakaninmu.
Yanzu dai ke ai 'yar kasuwa ce, yanzu a wata ɗaya kin yi cinikin da zaki ce ya kai ki ɗorar baki ba.
Ai ciniki ma yanzu wallahi duk gaɗan kasuwa sai haƙuri, ga Mozambique nan.
To, to kin gani?
Ai ba ni kaɗai bace a ce bari.
Ita maganar ƙwaya ɗaya ce, ai mai bayarwa ma sai yana da hali. To first priorities ɗinka ma kai baka gama saukewa ba, balle ka je ka taya wani. Saboda ko ta ina an matse kwanan, an tsuke al'amura, gwamnati ce za ta fara wannan. Duk yadda kika so ki ɗago kai, mutum ne za a yi wa operation, ana cikin yanka wasu ba suna tasowa ba, ana auna musu powder, ai sai su koma su yi kwala. To haka muke, kamar mu ne da talaka, duk yadda ka taso za ka rayu, to in gwamnati ta hango za ka fara tatata yanzu nan sai ta sule ka, ka faɗi. Sai a kawo tsari wanda ba zai taɓa yi maka alfarma ba ko me. Yanzu an yi kaka? Ko gujiya da ake ci da ƙoshin kakan nan, tuni shekara nawa ya gudu ya tafi. Yadda kake siyan abu da tsada haka yake. Wake, gyaɗa, su ne dai kayan kakar, masara, gero, ina suke?
Babu. Duk abincin da zaki siya yanzu sai dai ki siye shi da wayyo Allah. To kai ma abin da zaka sauke wa kanka da kanka baka gama da shi ba, ina ka hango wani kace zaka iya da shi? Saboda tsare-tsaren da ake mana babu sassauci, dukan ɓarawan gida, ba a rage mana tallafi, NEPA an ƙara kuɗi, ruwa an ƙara kuɗi, baka same shi ba sai dai ka nemo wa kanka. Ilimi ba labari, lafiya babu labari, kasuwa market places babu labari. Kullum abin da kika siya yau, to gobe idan kika je sai kin yi haka. Da kamar in zaka tafi yan ziyara haka dan me sai ka dan fada kanti taliya yan yara zaka iya kai wani guri. To ki kalli wannan dan abu ne na tafi da gidanka na badangarci, wannan niyyar ta kare babu ita, wannan aikin ba zai yiwu ba saboda abin da ne niyya ya fi ƙarfin niyyata, shi kuma aikin Allah sai da niyya. Kuma in na yi ɗage ina dalili. Mai na mota da zaki zuba da 1,000 ni za ta gama min kwaramniyata a garin nan, amma yanzu 5,000 in ina reserve. To daga na fito daga gidan mai danja ta dawo, ana zuba mai danja za ta mutu, amma ina gangarowa daga gidan man danja za ta dawo ta koma a man 5,000.
Allah ke.
Ina za ka je? Ba fa a zancen wani nama kaza ina sun wannan an ajiye su a gefe. Kullum a ɗarɗar kake, kullum a zulumi kake. Mu malam Bahaushe muna da albarka.
Lokacin na gani.
Akwai yaron da na gani ya ce dan Allah dan Annabi ki bani abinci, kar ki ban kuɗin, ki bani abinci. Yaron nan shekararsa 9 da ɗan uwansa kuma shekara 13 da ɗan uwansa ɗan shekara 9. Daga ina kuka zo? Daga Katsina. Na tausaya wa yaron. Na ce kai mata nawa ne a gidanku? Ya ce huɗu. Mata huɗu ne a gidan babansa. Malam Bahaushe ma fa wallahi sai ya canja tsari. Kowace haihuwa take yi. Na ce yanzu an mana adalci. Ka yi min kamannin da ba zan tafi in kwanda tunaninka. Babanka yana da mata huɗu, kowace tana haihuwa, ɗan shekara 9, ɗan shekara 14, ya ingizo su neman karatu, su zo a jikin mutane za su rayu. Wannan rayuwa ba za ta kai mu ko ina ba, ba hujja ba ce. Mu ma kuma mu sami yadda za mu taimaka kan wace sana'a ce yanzu za ta kawo maka kuɗi. Kowa fa ya miƙe alewan madara, buzur, waye, duk abin nan ƴan ƙananan ciniki kowa ya kama, da na gida da na waje, da elites da ba elites ba.
Tarbin malam, tarbin lemu.
Duk kana neman data don daga gida ka samu ka ɗan samu ɗan kuɗi, ɗan delivery, ɗan waye, amma ba za ka rayu ka kai yadda kake so ba saboda kullum a soma kake. Kana tafiya kana sambatu, kana zulumin in gari ya waye ya za a yi. Yara makaranta, abincin da za su ci, abincin da za a ci a gidan, yadda za a yau da kullum, ciwo zai maka aunaka.
To,
Ai wallahi dole ne sai mun canja tsari, amma tsari in dai ana so talaka ya samu sauƙi, to gwamnati ce za ta dinga tsare-tsare, ko idan ta kulle nan to ta dan buɗe nan a sha iska. A tsare-tsaren nan duk da ake ba wanda ya fe barin talaka, sai dai kujerunsu na mulki su yake alfarma, su ne ba su san wannan kukan da muke yi ba.
Koma ga Allah.
To in aka yi aka samu wannan sauƙin, abin zai canja kuma taimakon zai wadata kuma za a gan shi a zahiri. Amma ni da ke ai mun san ana taimako.
amma wani zubin abin da muke faɗa ana taimako, mun san ana taimako, amma abin da muke faɗa wani zubin taimakon sai ta ga wannan taimakon da ake yi ta hanyar da muka sani ana yi, sai ta ga an kawo kowa, sai ta ga yana neman taimakon kowa.
Mm. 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 To sai mun rage son zuciya.
Yawwa.
Akwai son zuciya. Ni na samu so nake a ƙara min, ko kuma matsala ta bata kai wani ba, I cannot step down for wane ya samu, ni kuma ba zan samu ba. Ko kuma ya zama kamar sarƙa, na samu to ke ma je ki, kai ma je ka, ke ma je ki. Masu ainihin wannan buƙatar sai a yi musu blocking, su kuma waɗanda ya kamata a bawa an cinye musu nasu, an cinye damar taimakon.
Na gaske.
Ni tawakkali to wallahi sai dai Allah fa. Ni Najeriya na riga na yi giving up, ba ta da wani magani sai
Allah sa mu dace.
To kar ki sa abin da wani yaro wai da ya zo shirin nan muka ce ba za mu ɗauke shi ba ya faɗa.
Allah. Yawwa.
Ya ce kai, ya ce nake jin Allah da ya ban Najeriya.
To.
Na ce ai yana nan a ko'ina. Na ce kai wallahi wallahi nan ya firgita ni.
Subhanallah. Subhanallah. To kin ji fa.
Ai duk wanda ku bai ne taimakon sa ba, na ce to ai masa, na ce ku gidauniya. Wallahi na ce ku gidauniya.
Subhanallah.
Saboda ya kawo kuka, ya kawo kuka, ya ce shi jakan makaranta kaza da kaza, ai ka korafi abin da yake so a yi masa.
Wayyo Allah. Eh.
Muka ce ya ce kai, ya ce Allah ya ban Najeriya.
Subhanallah. To ai kin ga ya sa ku kun zo kun yi gidauniya dole.
Wallahi da na ji ya faɗa haka. Ai wannan kalma ta firgita ni.
Ai dole mu ma yanzu ta firgita min.
Eh to
Wannan lamari na ƙasan nan sai dai in ce Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki da sassauci.
amin.
Ciwuka da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba ga su nan burjik, ba babba ba yaro. Sun baibaye mu. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Ya.
Muzambil a Dufage, kaji abubuwan da barista ta faɗa.
To gaskiya da abubuwan da antina ta faɗa haka suke, kuma mutane suna iya bakin ƙoƙarin su wajen su ga sun taimaka, to su ma tasu ta ishe su. Yau kowa iya jin yadda ake ji, kowa ɗan kasuwa ba daɗi, ma'aikaci ba daɗi. To daga ƙarshe magana da nake magana shine a ji tsoron Allah, abubuwan da muka tattauna na cewa su 'yan siyasa da shugabanni Su tsaya akan abin da yake na gaskiya. Wani abu aka yi na rashin gaskiya ko kuma aka zo aka ce za a yi wani abu kamar yadda su waɗannan jami'an tsaro suka je majalisa suke ta magana akai, za fa ka sauka daga kan mulkin nan.
A Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, me za ka ƙara kan wannan batu? Kuma da shi sai mu zago kowa ya sallama mu tashi.
Kamar yadda yan uwana suka yi magana, kusan ni ma zan tofatawa, wato an shiga wani yanayi ne yanzu a rayuwa sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ta kai za ki ga abin tausayi, ki ga mace, a da mata ba sa fita, suna killace, amma za ki ga mace da 'ya'ya yanzu ta tafi ta sa niƙabi ta je masallaci tana bara, tana ce a taimaka mata da abin da ta ci da 'ya'ya. Kuma yanzu kuma a wannan gabar da muke ciki, wato ta kai yanzu ma cire niƙabin ake. Da niƙabin kunya ake saka, yanzu cire niƙabin ake, sai ka ji mace ta ce dan Allah dan Annabi ku taimaka mana da abin da za mu ci, da mu da 'ya'yanmu ba mu da abin da za mu ci. So kira shi ne kullum idan Allah ya baka, wato kai ma ko kaka ka daure ka bayar. In ka bayar din Allah ka ba da kalilan, Ubangiji baka kasira.
Gaskiya ne.
So mutane mu ɗauki cewar duk wanda ya samu kansa a cikin wannan hali kusan cewar yan uwanmu ne, kuma shi sa kullum mukan yi koyi da Larabawa da manyan shugabanninmu da suka gabata da wanda suke raye, za ga kullum zukatunsu shine su taimaka.
Ba na mantawa wadda ta je umara a kwana-kwanan nan take gaya min, wata baiwa Allah ta ce min da suka je umara akwai wani tsari da suka fito da shi. Kawai in ka fito ka ba da riyal 20, za a je akwai abinci a restaurant za a karɓa, kawai sai a je a raba wa mutane. Sadaka.
Ga wannan wani abu ne mai daɗi.
Sadaka ce suka fito da tsarin, kawai sadaka. In kika zo kawai ki ba da riyal 20, kamar mu ne kice ba da naira 20.
Yawa.
Kin yi sadaka.
Kowa ya ba da, kin yi sadaka. In kamar kin ga nan mutum biyar suka ba da naira 20, ba zama naira 100 ba kenan.
₦100 kenan.
To ya isa ya ciyar da wani abinci a kuɗin Saudiya ko ma ya ninka.
Eh.
To kin ga mu yanzu abin da yake damun mu kusan abubuwa ne guda biyu. Na farko dai rowa. Muna tunanin cewar idan na bayar ka anya kuwa zan samu wasu ba zan bayar ba. Ba ma kallon tarbiyya ta addini da aka ce idan ka ba da kalilan Allah zai baka kasira. Wallahi in dai zaka bi wannan tsarin na addini ka ɗauki abin da kake da shi kan Allah za ga Allah ya ninka maka. To kullum mukan ce tasirin boko ya yi mana tasiri wani lokacin, sai na ce kai daga ni sai 'ya'yana sai iyalina ba zan taimaka ba. Wani duk an kai gaɓar da yanzu mutum wallahi barisa zai ci abinci a gidan sai ya rufe ƙofa ya ce kusa mana sakata. Kar ma almajirin ma ya leƙo ko kuma kar ma wani ma ya shigo da makamantansu.
To ai wani kawai babu ce, wani babu ce. Amma alal misali mu ɗauki haka za mu ɗauka kamar a ce birnin akwai wanda kaga 'yan boko ne sosai kuma masu taimakawa.
A'a, da akwai ɗin, da akwai ɗin. A'a daman ai ba
Sannan kuma ɗauka a'a muna faɗa kuma zaka ga in ka fita kuma gurin mabaratan nan ba a rasa su sadaka. Amma kuma akwai mutane masu tsananin son zuciya wani zaka ga yanzu kamar akwai wani wanda fa ya zo aka ɗauke jakarsa, wannan almajiri ne.
akwai su.
Sai aka da masa da jakar tunda shi ya ga almajiri ne ya tashi ya ruɗe yana ta nema, aka ajiye masa jakar a gefe. Da bayan ajiye jakar rashin lafiya yi a garin rashin lafiya na aka ɗauke shi aka kai shi gidansu da jaka aka kai waɗan, sai ke tambayar wanda ya kai shi ina jakata, ina jakata, ya damu aka ce ga ta. Shi kuma da je gidan sanda ya je baya cikin hayyacinsa, bayan ya kai shi sai ce to waɗansa ga jaka nan a wannan, sai ce a'a tun da kai ba ajiya na san halin baba, a buɗe magami a ciki. Da aka buɗe bara fa yake yi, aka ɗauke shi aka kai shi irin wajejen Rimin Gadon nan. Da aka kai shi aka buɗe jakan nan kuɗi ya kai 800,000, amma yana bakin titi yana bara. Shi wanda yake gefe na ji tausayinsa fa ya ɗauke shi ya kai shi.
To ai son zuciyar kenan. Eh.
Nisha.
Wato kin san akwai irin wannan daman za ki ga cewar muna da son zuciya kamar yadda barista ta faɗa haka ne.
To kaga mutanenmu suna da irin wannan.
Za ki ga cewar wato a gaɓar da muka samu kanmu a yanzu sai ki ga mutum ka ba shi sadakar amma kuma zai ƙara zuwa. Amma magana da muke cewar mutane a dubi na unguwanni akwai wanda ba zai iya magana ba. Wanda a da har ciyayya akan yi a haɗa a unguwa ba za a san gidanka ba ya abinci ba kuma za a tura da gidan nan a kai abinci duk da an yi abinci a gidanka a tura can ma a tura da maka wannan ya yi tasiri a al'adar Bahaushe. To amma a yanzu magana da nake faɗa sai ga mun rufe ƙofa mun in ina da kuɗi shikenan ban damu da maƙoci na bai yi wannan ba. So to kin ga wannan sai mun gyara sai mun koma tarbiyya irin ta addini mun ta tausayi da makamantansu.
To, Baba Jibo Ibrahim, a nan za ka yi sallama, ka ga batun da kai ga maganganun da ya jawo.
Wannan shine za mu.
Kowa ya ba da hanyar mafita, Musbahu yana magana a ƙara taimako, Muzambil kuma ya yi magana banda barista kuma da ta yi maganganu da dama, kuma ka fito da batu, amma dole a nan za mu yi sallama duk da cewa makasudin shirin wannan baya da gaske, amma dai muna so mu jan hankali ne dan mu ma wato mu samu sauƙi na wato shigowar masu irin waɗannan matsaloli.
To gaskiya ne, ni da abin da zan yi sallama bai wuce abubuwa guda biyu ba. Shi wannan batu na farko kenan, da kuma batun wato wancan ziyara da waɗancan service chiefs suka kai saboda matuƙar muhimmancinsa. Bari in fara da na farkon. Ni ina ga mafita banda waɗannan abubuwa da muka faɗa, daga ƙarshe kuma ya kamata a ɗaure da jin tsoron Allah da kuma kiyayewa da bin dokokin Allah da kuma Wato yin ƙoƙari wajen kautar da kai daga faɗawa hakkin Allah da kuma yin wa baki linzami daga furta waɗansu kalamai waɗanda suke za su iya jawo fushin Ubangiji a kanmu. Domin ɗan kwanakin nan idan kana bin wato kafar sadarwa ta zamanin nan, za ka samu waɗansu suna furta kalamai waɗanda sun munana, kuma waɗannan kalamai za su iya jawo fushin Ubangiji a kanmu, da wanda ya aikata shi kuma fushin Ubangiji wanda ya aikata da wanda ya jangwalo abin da wanda in masifa ta tafo kowa tana shafarsa. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, mu dinga ƙoƙari wajen kiyayewa daga faɗawa ga tarko ko kuma wato aikata wasu abubuwa waɗanda suke za su iya jawo fushin Ubangiji da kuma furta kalamai. A wannan kenan. Daga ƙarshe kuma wato wannan ziyara ta service tana da matuƙar muhimmanci, amma alhamdulillah sai nake ga kamar kaya ya tsinke a gindin kaba, saboda ai majalisa ce suka kirawo su. Majalisar nan kullum muna faɗa su ne masu alhakin yin dokoki. Saboda haka dokokin nan idan aka gyara su, alƙali fa ba abin da zai iya yi maka da ya saba doka. In ko yayi to ya aikata ba daidai ba. Don haka a ma'ana waɗannan hukumomi na majalisu na ƙasa ya kamata su duba da dokokin da ake amfani da su wajen yadda suka ba da dama wajen ba da beli a irin waɗannan masu waɗanda suke aikata laifi ta tsarin wannan technicalities da muka faɗa. Akwai tsarin da za a iya fito da shi wanda za a yi doka da za ta kange alƙali daga irin wannan abun.
To da fatan daga sun ji barista Bade Abdullahi Matsanin zaki sallami.
To, ni dai abin da zan ce Allah ya kawo mana sauƙi da sassauci. Kuma addininmu bai ban mu a rufe ba, bai ban mu a jahilce ba. Yi mana bayani dalla-dalla, sadara-sadara, yadda in mun bi rayuwarmu za ta yi kyau. Ko zakkan nan da ana yin ta yadda ta dace, ana kuma zagayawa da ita tana direwa akan waɗanda ya kamata. Da yanzu an yi maganin abubuwa da yawa, amma zakka sai ki ji an ce an ba wannan 5,000, an ba wancan 10,000, ko an ba wanda gaba ɗaya baya buƙatar ta. Shi ma mai fitarwan ne. To, mu dai Ubangiji Allah mu dai da kai muka dogara. Kai ne gatanmu, ka kalli halin da ƙasar nan take ciki, ka zaunar da mu lafiya, ka yayyafa wa fitintunu ruwan sanyi, ka dawo da mu cikin hayyacinmu, ka sa kakkabanmu da halinmu, kakkabanmu da iyawarmu. Allah ya kawo mana afuwa da sassauci, mu ne lafiya.
Amin ya Allah. Ta madadin dukkan abokan aiki, musamman Fatima Gambo Abubakar da kuma wato Ibrahim Baffa Ja'in da Bashir Ahmad Bago, Aisha Bello Mahmud ke fatan kasancewa ko lafiya. Bisalam.